Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Kai duniya ina za ki da mu? Yanzu haka dai tuni an yi jana'izar matashin nan mai suna Kawulle da ake zargi ƙaninsa Shaƙiƙi ya caka masa tsitaka a ƙahon zuci, kuma nan take ya ce gakarin kunan duka wai akan ₦500 kacal. Za ku ji yadda garin neman gira aka rasa idanu ɗungurungun, su ma da 'yan sanda suna neman wani uba ruwa jallo bisa tsafi da ɗansa na cikinsa, kuma ƙarshe aka yi bawan bawan wai karatun ɗan kama. Za ku ji yadda hukumar lura da gidajen gyaran hali da tarbiyya a nan Kano ta koka kan yadda ake mata kura da shan bugu wai gardi da kwashe kuɗi. Kwajil irabun wannan batu idan kuka biyo mu sannu a hankali ta cikin wannan shiri na Inda Ranka. Da yake yau Laraba ce da Bahaushe kan wa laƙabi da ta bawa ranar samu, don haka muke fatan ƙarƙare wannan shiri na Inda Ranka da wasiƙar mu takaico. A dakace mu. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Sannan a hankali zukatan wasu daga cikin matasa na ƙara ƙeƙashewa, ko dai sharrin shaiɗan ko kuma taɓarɓarewar tarbiyya ko kuma dai shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da suke gusar da hankali. Wasu lokutan ma akwai rashin ilimin addini da kuma rashin tarbiyya wadda a halin yanzu ta ƙaranci. Allah dai ya kawo mana mafita. Dalilin buɗe shirin da wannan batu shine yadda wani tsantsar rashin tausayi da ake zaton ya tashi hankalin wani dangi da ke can ƙaramar hukumar Gaya, inda wannan dangi suka wayi gari cikin tashin hankali da zillimi. Domin kuwa wani matashi ne mai suna Sadiq da ɗan uwansa Kawulle suka samu wani rikici akan ₦500 kacal. To amma a wani tudu a wani gangare ake zargin shi Sadiq, wanda kuma ƙani ne ga Kawulle, ya ɗauko tsitaka daga aljihunsa ya kuma dubi ƙahon zuciya na ɗan uwansa mai suna Kawulle, ya kuma daɓa masa wannan tsitaka. Nan da nan ake zargin matashi Kawulle ya faɗi cikin jini, kuma kafin a kai shi asibiti ya ce gagarin kuna. Wannan dai rashin tausayi ya tashi hankulan al'umma da ma dangin wannan matashi. Malam Adamu shaƙiƙi ne ga waɗannan matasa, ya yi ƙarin haske kan yadda wannan al'amari ya faru.
Jiya ina gida aka yi mun waya, aka ce na zo ne gida babu lafiya. Na tambayi me ya faru, aka ce akwai su ainihin kannuna su biyu sun yi faɗa tsakaninsu. Kafin ma na zo, tsakanin da Allah yaron ya rasu. To bayan nan na tambayi me musabbabin abin da ya faru, daga ƙarshe ake gaya min cewa faɗa ne shi wannan su ya zo ya raba su faɗa. Bayan ya raba su, sai shi yaron da ƙarshe sai aka ce akan me, aka ce akan 500 ne, sai ya ɗau 500 ɗin shi ya bayar wan shi wanda aka shi ɗin. To a shi akwai wani abu a cikin ajihunsa, wani abu mai kama da itaka ne haka a cikin ajihunsa. Kawai sai ya ɗauka sai buga masa a ƙirjinsa.
A yanzu haka dai tuni 'yan sanda sun kama wannan matashi mai suna Sadiq, kuma kowane lokaci daga yanzu ake zaton za su aike da shi zuwa hedkwatar rundunar 'yan sanda da ke Bompai a nan Kano, a kuma wuce da shi zuwa sashin manyan lura da laifuffuka na wannan hedkwata. To Ubangiji ya kiyashe mu da damalmalewar zamani irin wannan. Daga jihar Enugu ma fa sake kwatawa aka yi makamanciyar wannan, domin kuwa shi ma dai wani sahoramin uba ne ya ɗauki ɗansa da kansa ya kai shi ga mahalaka, inda ya kai shi gidan wani boka domin dai a girka shi sadida. To amma dai ba a kai ga girka shin ba, wannan matashi ya ce gagarin kuna. A wani salo mai kama da bawan bawan wai karatun ɗan kama. Wakilinmu Abba Isa ya kasa yana da ci gaban labari.
Rundunar 'yan sandan jihar Enugu ta kama matsafin ne sakamakon yin sanadiyar mutuwar wani matashi har lahira. Tun da farko dai mahaifin matashin mai suna Uko Eze shine ya kai ɗan cikinsa zuwa wajen yin tsafin kan ya samar wa da ɗan nasa kariya daga dukkanin wasu sharri a nan duniya. Tun fil azal dai matashin baya son zuwa, amma uban ya rinjaye shi da kalamai masu ratsa zuciya, musamman tsakanin uba da ɗa. Zuwan suke da wuya matsafin ya fara tsubbace-tsubbace har ma ya umarci matashin da ya shiga wata makara. Matashin bai yi ƙasa a gwiwa ba ya shiga salin alin. Bayan sa'o'i da dama matsafin ya buɗe makarar wanda dama can a rufe take, inda anan ne suka gane baya motsi, suka garzaya da shi asibiti, yayin da likitoci suka tabbatar da mutuwarsa.
To Abba Isa, Allah Ubangiji ya kiyashe mu. Ya Enugu kuma bari shirin ya garzayo ya dawo nan jihar Kano, Ya kuma wuce can kasuwar Janguza da ke ƙaramar hukumar Tofa a nan Kano, inda 'yan kasuwar suke zargin wasu mutane da yunƙurin tashin ƙananan 'yan kasuwa don yanka shaguna. Har ma ya sanya ƙananan 'yan kasuwar suka gudanar da wani gangami don miƙa kokensu ga gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Wakilin Abba Isa Muhammad yana da ci gaban labari.
Wasu cikin 'yan kasuwar da muka zanta da su sun bayyana cewar rana tsaka aka zo aka fara auna guraren da suke gudanar da kasuwanci tare da sanar da su cewar gwamna ne ya ba da wannan umarni, don haka suke neman ɗaukinsa.
An ce wai gwamna shi ya ba da umarni, wannan kuma shine ba mu tabbatar ba, don a zo a yanka rumfuna a gaban shagunan mutane wanda mu mu taɓa ganin irin wannan ba, amma mun san adalcin gwamna dai da wuya a ce shine ya fitar da irin wannan aiki.
Yanzu me buƙatar?
Wannan magana a ce an janye.
Rumfunan mu da muke kasa kaya, an ce mana mu sai wannan guri ko kuma a kawo wasu su saya. Suna maganar naira 2,500,000. A wannan ƙargin da ake ciki na cin abinci, wani ma kayansa bai wuce na naira 20,000 ba jarin da yake shi. Muke tambaya sai suka ce ai gwamna ma ya san da wannan yanka. In ma da shi din a ciki da ya taimaka mana i dubi larurar da ake ciki na tsadar rayuwa, ban mu da gurin mu mu ci gaba da neman abincin mu.
Akwai mutane suna zaune a gurin dubbai, kuma tayansu zai iya janyo rashin tsaro a gurin.
Malam Usaini shine shugaban ƙungiyar masu harkar kayan miya a kasuwar ta Janguza, ya nemi gwamnan na Kano da ya duba lamarin nasu duba da halin matsin rayuwa da ake ciki.
Sun ce gwamna ne ya sa a yanka wajen nan, shugabanni na Janguza.
Ko nawa wai?
Ne rabin kasuwan nan mu duk wajejen mu an kafa roduka an fita. Saboda haka muna neman alfarma, idan hi ne ya sa a yanka wajen nan, dan Allah dan annabi mana ahuwa ya ban mana mu dinga cin abinci. Mu mutanen ƙauye ne, ba mu da kuɗin da za mu siyi wajen nan mu.
Sai dai ko da muka tuntuɓi shugaban 'yan kasuwar ta Janguza, ya ce ba zai ce komai ba kan lamarin.
To an gaida Abba, Allah Ubangiji ya kawo mafita da kuma fatan gwamnatin taji. Yanzu kuma sai wani zubeban ƙwarya da karafkiyar hujjoji da aka yi tsakanin hukumar lura da gidajen gyaran hali da tarbiyya da kuma ma'aikatar shari'a ta jihar Kano. Idan mai sauraro ka iya tunawa dai, a farkon makon nan ne Chief Judge ta jihar Kano, wato Justice Dije Abdu Aboki, ta kai ziyara gidan gyaran hali da tarbiyya na Goron Dutse domin dai ganin mawuyacin halin da ɗaurarru ke ciki sakamakon lalura da rashin lafiya da kuma halin yau da ke damun ɗaurarren. Inda a yin wannan ziyara Dije Abdu Aboki ta tausaya wa galiban waɗanda suke wannan gida sakamakon mawuyacin hali da suke ciki. Ta yi wa guda 30 afuwa domin dai su je su ga likita a duba su. To amma fa hukumar lura da gidajen hali ta ɓara, domin kuwa ta ce kamata gwamnatin Kano ta yi koyi da wasu jihohi da ke maƙwabtaka da jihar Kano wajen taimakon ɗaurarru da ba su lafiya da kuma kai su asibiti. Domin ku a cewar kakakin gidan ajiya da gyaran hali DSC Musbahu Lawan Ƙofar Nasarawa, ya ce wasu jihohin akan ɗebi ɗaurarrun a kai su asibiti na jiha a ba su kulawa, a ba su abinci. To amma dai a cewarsa a jihar Kano al'amarin fa ba haka yake ba. Ga dai Musbahu.
Jihar Kano mu samu da mai koyi da misali kamar wasu jihohi da suke a tarayyar Najeriya, wanda za ka ga cewa duk mutum da aka shi jiya da gyaran hali, za ka ga cewa akan kula da shi gurin bashi magani kyauta. Duk wani abu da ya shafi asibiti za ka ga kyauta ne. Kalubalen shi ne za ka ga cewar mun kai mutum asibiti, amma sai ka ga wani lokacin an ce babu gado. Dole bayan da za mu yi sai dai mu dawo da mutum zuwa gurinmu mu ci gaba da kulawa da shi, wanda kuma za mu so a ce ya zauna a can asibiti domin a ci gaba da bashi kulawa ta musamman. Ita gwamnatin tarayya tana iya yi gurin ciyarwa da ba da magani da ba da gurin kwana, amma za ka ga cewar wasu abubuwan jihohi su dole sai sun shigo.
DSC Musbahu Lawan Ƙofar Nasarawa kenan, kakakin gidan ajiya da gyaran hali. To shi ma dai Baba Jibo Ibrahim da ke matsayin kakakin babbar kotun jiha ya ɓara, inda ya ce doka dai ta ba wa babbar jojin dama domin shiga gidan kurkuku don ganin halin da suke ciki don yin adalci da kuma sakin waɗanda ya kamata a saki lokaci zuwa lokaci.
To ka san mu as an institution kai tsaye ba mu da magana directly a ce mu ba da wani taimako ko gudunmawa. Gudunmawa ɗaya wanda doka ta baiwa mai girma Chief Joji dama na kowace jiha na daga lokaci zuwa lokaci ya shiga gidan gyaran tarbiyya ya duba waɗansu nau'ikan mutane, lafiyarsu, da kuma waɗanda suka daɗe a ɗaure da kuma waɗanda suke halin ƙaƙanikaye na rashin lafiya. Waɗannan nau'ika su mai girma Chief Joji yake dubawa. So idan ya duba wannan a doka kamar yadda aka bashi wannan dama, to zai yi abin da ya kamata, kuma an bashi ragamar zai iya sallama kai tsaye kowane irin laifi ne mutum yake ɗauke da shi a ainihin wannan gidan gyaran tarbiyya.
Baba Jibo Ibrahim kenan, kakakin babbar kotun jiha. Allah ya sanya mu dace. Ma sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
To marabanku. To yanzu kuma sai kotu, inda kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Kurna ta hori wani matashi da share masallaci har na tsawon watanni 6. Kilim Amin Abdu Baka Noma yana da ci gaban labari.
Tun da fara da 'yan sanda ne su gurfa da Aliyu Sani da Hamisu Dauda da Muhammad Umar da kuma Umar Sabo a gaban kotun shari'a musulunci ta Kurna ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi bisa kushin tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da sata da kuma sayan kayan sata. Kuma bayan kanto musu, Aliyu Sani ya yi musu, masu gabatar da ƙara kuma sun gaza kawo shaidu, kotun kuma ta sallame shi. Su kuma waɗanda suka amsa aka kafa masu shaidun ikirari, kotu kuma ta yanke wa Hamisu Dauda hukuncin share masallacin Juma'a Ƙofar Dawanau tsawon wata 6, wato sau uku a sati. Haka kuma zai kwashe wata 6 a laifi na biyu, wato sata, ko kuma biyan taron naira 30,000. Kuma an miƙa shi hannun jami'in gidan gyaran hali, wato Abdulrahman Hamisu Malikawa Garu. Su ko masu sayan kayan sata aka yanke musu hukuncin ɗaurin wata 6 ko biyan taron naira 30,000 30,000. An dai same su da tare mai ƙara, wato Biliya Hamisu Rijiyar Lemo, yana kan babur ɗinsa, suka lalata masa babur ɗin kuma suka ƙwace masa waya a unguwarsu. Hakan ne yasa a gurfanar da su a gaban wannan kotu tare da musu wannan hukunci.
To an gaida Baka Noma. To har yanzu dai muna kotun, inda babbar kotun jiha da ke zamanta a sakatariyar Audu Bako ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta ƙara tabbatar da hukuncin da ta yi na umartar bankin Sterling da ya biya mai ƙara kuɗin da ya ƙara an kwashe masa. Tun da fara dai ɗan kasuwa ne mai suna Yahaya Agro shine ya kai ƙarar bankin, inda yake zargin ya yi mu'amala ta kuɗi, kuma bayan saka masa kuɗin awoyi tsakani aka janye kuɗin, wato naira 9,700,000. Hakan ya sanya ya garzaya kotu, kuma kotu ta yi hukuncin cewar bankin su biya shi kuɗinsa. Amma daga bisani bankin suka turo lauyansu, wato barista Abdulaziz Isa, kotun, inda ya bayyana a kotu yau, kuma ya roƙi kotun da ta dakatar da hukuncin da ta yi, inda ya ce za su ɗaukaka ƙara. Kotun kuma ta ƙi amincewa da buƙatar tasa, ta ƙara tabbatar da wancan hukunci da ta yi, kamar yadda wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma ya ruto mana. To wannan kenan. Kafin mu je ga wasikar mu ta kaico, filin Inda Ranka yana nema wasu 'yan uku da aka haifa jiya madara sakamakon rashin isasshen mama da mahaifiyarsu ba ta da shi, mahaifinsu kuma ba shi da hali, da haka ake roƙon ku ya bayan Allah da a taimaka waɗannan jarirai madara, domin ku suna nan kullum cikin kuka, da haka ake roƙon ku ya bayan Allah da a dube su a taimaka. Sannan kuma filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Musa Ibrahim, kuma mahukunta asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano suka rubuto masa gwaje-gwaje da za a yi masa akan naira 93,500. Sai kuma takarda ta Harisu Abdulrashid daga asibitin kashi na Dala. Ina nema da ku taimaka masa da naira 200,000 da za a ci gaba da kula da kafarsa sakamakon matsala da ta samu. Sannan kuma filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta wani ɗalibi mai suna Kabiru Abdulhamid da ya samu gurbin karatu a jami'ar Bayero da ke nan Kano, inda yake neman bayin Allah da a taimaka masa da naira 181,000 a matsayin kuɗin da zai biya domin dai registration. Ita ma dai hazga ɗaliban nan da ta samu gurbin karatu a kwalejin kiwon lafiya ta jihar Kano. Wani ɗaliba dai ta sake miƙo ƙoƙon barar ta gare ku ya bayan Allah da ku taimaka mata da naira 50,820 domin dai biyan kuɗin registration. Da fatan bayan Allah za a taru a taimaka. Yanzu kam lokaci yayi da zan gayyato Zinira Garba Baban Ladi da za ta shigo ɗauke da wasiƙar matakaico.
Ina da mata da yara uku duk mata. Gaskiya ina sha'awar in ga na haifi ɗa namiji. Lokacin da muka samu cikin na huɗu aka yi sikanin, likita ya tabbatar mace ce. Sai na shiga damuwa, kuma tun daga lokacin na sauya wa matata. Na ringa mata wulaƙanci iri-iri, inda daga ƙarshe har ta kai na sake ta. Na kore ta ita da yaranta. Ana cikin wannan yanayi ne ta haihu, amma 'yar bata zo da rai ba. Bayan rabuwarmu da ita na yi aure har sau biyu, amma Allah bai bani haihuwa ba. Wata rana na dawo daga kasuwa ina tuƙi a kan baburina, na daki wani dutse na faɗi, kuma daga wannan faɗuwar ne na gamu da lalurar tsinkewar laka. Shekara da shekaru ina ta jinya, sai dai a kwantar a tayar. Matana suka guje ni a cewarsu sun gaji da bauta. Mai sauraro, in taƙaice maka zance, daga ƙarshe dai waɗannan yaran nawa da na wulaƙanta su suka tattaro inasu inasu suka dawo suka ci gaba da jiyata. Mahaifiyarsu kwatini ta yi aure har ta haifi ɗanta namiji. Suna bani kulawa fiye da tunani. Wallahi ina jin kunya yadda na wofintar da su a baya. Da fatan wannan zai zama darasi ga mazan da suke wulaƙanta matansu don sun haifi 'ya'ya mata.
To an gaida Zinira da kuma fatan gani ga wani an ce ya ishi wani tsoron Allah.
Duka duka kuma a nan shirin na Inda Ranka zai ɗiga aya a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba, sai kuma Samira Sa'adu Zakirai wacce ita ce jagorar shirin. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mun huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.